Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na rantse babu inda za ni har sai ta kwaso kayanta ta bi ni. Ƙafata ƙafarta. Ƙyale ta Muji, ke Ummu haɗo kayanki ku tafi. Dama za ta je ai kuma gidan ɗan uwanta ne. Mom ta ce a sanyaye daidai lokacin da kanta ya wani irin sarawa. Eh, lallai kin nuna mini ba zaman auren za ki yi ba, tunda kika tafi da 'yar zaman ɗakin da ta girme ki. Hajiya Baba ta ce kan dole aka haɗa ta da Ummu suka shiga tare, tana ganin ta ta shiga ɓalla mata harara. Ita dai Ummu bata tanka mata ba domin ta san gayyatar ta zuwa gidanta ba alkhairi ba ne. Da abin da ta ƙulla a ranta. Tun a mota ta saki ranta kamar ba ita ba ce take kuka har da su majina. Sai jan hira take yi da Ummu. Ta cika motar da surutu sai ka ce ba amarya ba. Janna, ki rufe fuskarki, mun kusa kawowa gidan. Miji ta ce tana ƙoƙarin janyo mata gyalenta wanda ta yi maza ta kai mata yakushi tare da cire gyalen. Allah ya baki haƙuri. Ta ce tana sosa inda ta yakusa. Gyalen ta cire ta tuƙunƙune shi a hannunta. A lokacin da Mushrat ta ji hon ɗin motoci da ihu da guɗa sai ta rintse idanunta tare da miƙewa tsaye ta dafe ƙirjinta. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce sai hawaye shar. Yanzu shi kenan mun zama mu biyu kenan tsakanina da wannan matar, Allah ya isa. Ta ƙarashe maganar tare da ƙara sakin matsanancin kuka. Haba, kar ki baɗa mana ƙasa a ido mana. Muna yabon ki sallah za ki kasa alwala? Kar ki manta duk family ɗinmu mai mata muke aure. Ke ce kawai kika auri saurayi, amma kuma kin san mun shallake duk wata mata a gidan. Babu boka babu malam sai zallar kissa da kisisina. Ba za ki gane son da nake mishi ba, Anty Hauwa. Ni kawai a danganta shi da wata ma ba na so, okay? Mu ce miki aka yi ba ma son mazajenmu kenan? Ai kowacce mace in kika ganta da kishiya a gidanta to fin ƙarfinta aka yi, amma babu macen da daɗin zama zai sanya ta ce a yi mata kishiya. Ta ce tare da ɗorawa ganin bata ce mata komai ba. Ke da kishiyarki take yarinya sai yanda kika ga dama da ita? Haka ne, amma baki ga irin dukiyar da aka narka mata ba? Wallahi sai da na kusa hauka. Dan ni ina tunanin furnitures ɗinta da gwal aka yi su. Kin san ba ta da kunya. Na tabbata tsohuwar nan ta haɗa auren ne don ta raba mu saboda ba ta so na, ta tsane ni. Ina kika taɓa ganin an haɗa kayan ɗaki da gwal? Kuma ke ma ai kayan ɗakin ki mun yi ƙoƙari, kar ki manta uwarta su ne ɓarayin gwamnati. In kika kwantar da hankalinki kika yi wa mijinki biyayya sai ya siya miki tunda yana da kuɗin. Kayan ɗaki ba shi ne aure ba, haka ne. Ta ce tare da share hawayenta. Daidai lokacin da ta ji an ɗauki guda sai suka leƙa, da yake ɗakinta ana ganin komai na tsakar gidan. Kan uba, wannan ne amaryar? Ai kuwa rainonta zai yi. Yanzu 'yar wannan ficeciyar yarinyar ne tsohuwar nan ta haɗa ta da ya Sheik? Gaskiya ba ta yi mishi adalci ba, ba ta da kunya. Na gani da idanunta. Kalli yadda ta fito ko gyale babu ballantana ta rufe idanunta sai taunar cingom take. Tab! Ba ki ga komai ba, don ko shi zauji ta raina shi, ba ta da kunya. Hatta iyayenta ba ta ganin su da gashi. Ta ce mata murya a sanyaye. To ai ko murna za ki don kin san shi ba zai ɗauki raini ba. Ki kwantar da hankalinki, zaman nasu ba zai jima ba. Jibe ta da kwankwaso kamar an ɗaura wa taɓarya zani. Ta ce tare da sakin labulen ta koma ta zauna a bakin gado ta ci gaba da rarrashinta tana ba ta baki. A haka Janna ta shiga cikin sashinta tana yi wa gidan kallon ƙasƙanci duk da tsaruwar da ya yi. Miji zuba mata ido ta don ji take yi kamar ta kifa mata mari ganin irin abin kunyar da take ja musu. Wow! Ummu, kalli gidana, haka mum ta kashe mini dukiya haka? Ta ce tana kallon ta da ta yi tsaye tana tasbihi ga Allah ganin daular da aka shirya a gidan. Wayarta ta ciro tare da daka tsalle ta rungume ta sai kuma ta yi musu hoto. Gidan nan ya yi matuƙar tsaruwa, hatta kalar komai ya yi mani sosai.
Mom ta iya zaɓe, mun sami gidan ɗaukar hoto don kullum sai na yi hoto sama da 50. Kin ga mu yi karatun mu hankali kwance, mun huta da rigimammiyar tsohuwar nan. Mu ci mu sha mu yi bacci lokacin da muke so kuma mu tashi lokacin da muka ga dama don babu mai takura mana. Ga uban kuɗin da na samar mana. Ta faɗi ganin Ummun bata bata amsa ba. Ai ni wannan bikin gaba ɗaya gobarar titi a Jos ne. Ɗaukar su hoto ta ci gaba da yi tana yaba tsarin gidan. Ummu ta ture ta, ta hau kan two-seater ta zauna. Wai ke menene nufinki na tahowa da ni kamar wata ƙaramar yarinya da za ki ɗauko ne miki zaman ɗaki? Hararta ta yi ta ƙi ce mata komai, ta je one seater ta zauna tana buɗe data. Ko a nufinki tare za mu yi zaman auren? Au, dama ba ki sani ba? To gara da kika fahimta yanzu. Ga shi na zo, uban me kike so na miki? Har ta buɗe baki za ta sanar mata da shirinsu da Dad sai kuma ta fasa. Tunda ya gargaɗe ta. Ban sani ba, ki jira lokaci za ki sani. Ta ƙarashe maganar tana miƙewa ta buɗe bedroom ta shige. La Ummu, zo ki ga ɗakin bacci na, wayyo rayuwa sabuwa. Gaskiya za mu ci duniyarmu da tsinke. Ta ce tana ƙwala mata kira wanda har ta yi banza da ita sai kuma ta miƙe don ta gani. Saboda gidan ya tafi da imaninta. Ummu, ya ne? Ya kika ga gidana aljannar duniya? Ta ce tare da sufa ta faɗa kan gadon. Tana yamutsa tsanin gadon da ya ƙawata gadon mai kyau da tsada tare da shaƙar ƙamshin ɗakin da ya saukar mata da nutsuwa. Tsaki ta har ta juya sai kuma ta tsaya don ta ga gidan saboda ya yi mata kyau sosai. Tabbas tabbas Mom ta yi ƙoƙari. Irin wannan kaya ko 'yar shugaban ƙasa ai sai haka. Ta ce a ranta tana addu'ar Allah ya sa gidanta ya kai kyawun wannan. Babu zama haka ta ringa zagaye gidan tana ɗaukar hoto da bidiyo, ta yi posting a group ɗinsu. Ta sanar musu sun dawo gidan matar yayansu. Lokaci guda suka hau online suna commenting da yaba kyawu da tsari na gidan. Shuffa ta kira ta fita harabar gida, tsalle ta ta haye motarta wanda da ita aka kawo, sai Nalin ta tuƙo tsohuwar. Ta kira wannan ta kira wancan a sha hira har da su shewa tana ƙyalƙyala dariya. Mutane in suka zo ganin amarya aka nuna musu ita sai su tsaya suna mamaki. Kai ni kam Janna Allah ya shirye ta. Da a ce ba gida muka aurar da ita ba wallahi ta ja mana abin magana. Cewar Hajiya Uwani ƙanwar Hajiya Baba. Ai wannan amarya ta ci kwaɗon ɗan akuya. Mama Fati ta furta. Dangin Mushrat sai ta zamar musu abin kallo, ana nuna ta da ɗan yatsa wanda ko a jikinta duk wanda ya cika ta da kallo sai ta ɓalla mishi harara ta ce lafiya? Ba ku da aiki munafukai da kuke kallo na. Ta ce ta ci gaba da wayarta hankalinta kwance wanda sai da ta gaji don kanta ta kashe wayar ta dawo cikin gidan. Zama ta yi gefen Ummu tana faɗin kawo wayarki na tura miki fim yanzun na ɗauko shi. Zan kalla da daddare. Ke ni ƙyale ni bacci nake ji. Ki shuka mini rashin mutunci, in kuma kika ga dama sai ki yi mana abin arziki. Haba ke kuwa ki yi haƙuri, na yi hakan ne don a fasa auren ne. Amma tunda ba a fasa ba kin ga dole na haƙura na saki raina, amma kin san ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ta ce cikin sanyi tare da ƙwaƙulo hawaye. Ban haƙura ba, nufin ki duk lokacin da aka yi miki ba daidai ba sai ki raba zumuncin mu ki ƙi kula ni? Kin gani ko ba zan iya yi miki haka ba duk halin da nake ciki. Ki yi haƙuri ya wuce kuma ba zan ƙara ba. Ki zauna mu yi zaman mu a gidansa. Mu huta da jarabar tsohuwar nan mu kankaro mutunci a makaranta. Dariya ta yi mai sauti, yanzu ke fa matar aure ce kuma kina ganin ya Ajmal zai bar mu ci karenmu ba babbaka a gidan shi? Kar ki manta muna can bai ƙyale mu ba, ballantana yanzu muna gidan shi. Ya ma isa ya hana mu? Ke ni fa auren nan da shi da babu duk ɗaya na ɗauke shi don babu abin da zan fasa don wannan auren. Ai na san ko giyar wake ya sha ba zai kalle ni ya ce yana son mu yi auratayya ba. Yanda yake tsine mini da zagin jikina yana faɗin babu abin da zai yi da ni. Da haka ki kwantar da hankalinki, in kuma kika ce ba za ki kwantar ba kin san halina. Hararta kawai ta yi ta juya ta kwanta bata ce mata komai ba. Bata yi bacci ba sai 3n dare bayan ta sha kallonta ta kwanta. Washegari da safe mata biyu suka kwana a gidan suka tashi suka ƙara gyara gidan. Suna ta jiran abinci amma har zuwa ƙarfe 11 ba a kawo musu abinci ba. Tana ta baccin gajiya bata tashi ba sai da Ummu ta bugi bayanta sannan ta buɗe ido tana salati. Kai haka na sha bacci?
Na ji sabon gado ba irin na Hajiya Baba ba. Yunwa nake ji, bari na je na ci abinci. Ummu, me kuka ci? Ta ƙarashe maganar tana sakin wata uwar hamma. Me za mu ci kuwa? Na ga gidanki ne, ke ya kamata mu tambaya. To ba a kawo mana abinci ba? Kuma mu ma ba mu girka ba saboda mun yi tunanin Anty Bushrat za ta kawo mana. Wayarta ta ɗauko jin abin da ta ce tana bambami. Bari na kira wacce ta haɗa auren sai na ji dalilin da ya sanya ba a kawo mana abinci ba. Saboda har mafarkin abincinta na yi. Janna, amarya, yau kin kwana a gidan miji, da fatan kin cire komai a ranki kin yi bacci. Tsaki ta yi babu gaisuwa ballantana ta bata amsa ta fara cewa, Hajiya Baba, kin ga rashin mutuncin matar nan, bata kawo mana breakfast ba. Gashi yanzu ƙirjina zafi yake mini, ulcer ta za ta tashi. Au, bata kawo muku abinci ba? Lallai ba su da mutunci, amma ai na san ta girka ita da danginta sun ci. Ƙyale ni da ita, bari na kira na ji in daga gidan ubanta aka siya da za ta yi muku rowa. Jin abin da ta faɗi ya sa Mom da ke zaune suna duba sauran kayan da za a kai mata karɓar wayar ta ta ce, to menene abin damuwa? Ai mu ya kamata mu girka mu kawo muku tunda mu ne dangin miji. Kuma abin da ya sa ban sa a yi ba, na ga komai akwai, hatta ƙwai sai da na sayi crate da yawa. Za ku iya girki, ba ku da yawa fa. Ke Ummu, maza tashi ki ɗora muku abinci. Ta ce mata, wanda ya sa ta yi saurin miƙewa bayan ta amsa. Ba ruwanki Mom, ba da ke nake magana ba kuma ba ke na kira ba. Yanzu ba hannunki a maganar zaman aurena da wacce ta haɗa nake yi. A sa ta yi mana girki don girkinta nake son ci ko yanzun na gudo na dawo gida. Gwalalo idanu suka yi, inna lillahi. Kar mu yi haka da ke, bari na kira shi, dole ta girka ta kawo muku ko mutuwa za ta yi. Ta ce wacce bata ji ba don ta daƙile wayarta. Makwaɗaiciya ce fa, saboda ko lokacin da take a asibiti haka ta rinƙa satar musu abinci da ƙarfin tsiya, wai girkinta na da daɗi. Wallahi Janna an yi ja'irar yarinya. Ina ita ina kwaɗayin abincin kishiya. Cewar miji tana salati. Ƙyale wawuyar can za ta je ta barbaɗe ta, ta mallake ta kamar yadda ta mallake mijin. Hajiya Baba ta ce, ai ko ya zama dole na ɗaukar mata ƙwararriyar kuku wacce ta ƙware. Dole kuwa, domin aiki ya same ki tunda kika ɓata ta. Bari na kira tun kafin yanzu mu ganta, kin san ta kamar a garin gaɓa-gaɓa aka haife ta. Sam ba ta da hankali. Ajmal na zaune kiran ya shigo wayar shi, a lokacin yake karyawa, wanda ya tsare ta sai ta ci. Kamar ba zai ɗauka ba sai ganin kiranta sai kuma ya ɗauka. Saboda tsananin rowar matarka, danginka su kwana a gidanka amma abincin da za su karya ya gagare su ko Adamu? Ai ko baka kawo wa amarya ba ka sa a kawo wa danginka. Ta ce mishi bayan ya ɗaga wayar da sallama ba tare da ta amsa sallamar ba. Da takaici ya kama shi kasa magana ya yi sai da ya yi nisa. Sai da ya nisa sai ya ce, na ga su ɗin ba musakai ba ne da ba za su iya girki da kansu ba. Na san Mushrat ba za ta yi musu rowar abinci ba, ƙarya na yi kenan. Ko mai mata mai mutunci. To ai sai ka tambaye ta in ƙaryar rowar na yi mata. Cikin takaici ya daƙile wayar yana kallon ta da ta haɗe rai. Wai baki ba su abinci ba? Ya tambaye ta da mamaki. I, ban ba su ba, amma tunani na yi girki za su yi tunda na ga komai na buƙata akwai a kicin an kawo mata. Don hatta kayan miya akwai, sai na yi tunanin kar na girka da yawa ya zo bai yi musu ba, a yi asara. Ta ce tana nazarin fuskarsa tare da ƙwalƙwal da ido. Ok, to menene za ki yi kuka? Ni fa tambayar ki kawai ne. Don Allah ki kai ki dafa musu abinci saboda kin san 'yan uwana ne. In yau suka tafi shi kenan. Ya faɗa cikin murya mai sanyi. Goge hawayenta ta tare da miƙewa. Bari na je na gaya wa Maryam ta kai musu, akwai abincin ai. No, ba sai kin je ba, ki kira ta kawai saboda in kika tafi da wuya abincin ya shiga. Murmushi ta saki jin abin da ya ce, wanda babu musu ta koma ta zauna tare da ɗaukar wayarta don ta kira ta. Yana karyawar yana nazarin mood ɗinta domin ta yi wani irin canzawa zuwa kalar tausayi. Da gefen dogon rigarta take ta wasa da shi. Ture abincin yayi ya ƙarasa gurinta tare da kama ta, kawai sai ta fashe masa da kuka. Ina son ka Hubbi, ina kishin ka. Ina tuna akwai wata a gidan sai na ji kamar na ɗora hannu a ka na yi ta kuka ina birgima a ƙasa.
Da sauri ya haɗa bakinsu wanda ya sanya ta kasa ƙarasa maganar har sai da ya tabbatar da ya yi comforting ɗinta sannan ya ƙyale ta. Na gaya miki ki ɗan jira ki ga yadda auren namu zai tashi in vain. Ba na son ta, wacce ta haɗa auren in ta gaji da kanta za ta zo ta ɗauki kayan tsiyarta. Ya ce yana shafa fuskarta sai kuma ya ɗora da cewa, ni fa kwana 2 kina tauye ni sosai. A zo a bani haƙƙina. Ture shi ta da sauri tana dariya ta ce, please ka daina, akwai baƙi a gidan nan. Cike fa gidan yake da mutane. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.